Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi kashi na 24. Aliyu yana kallon Arifa Mansur ne yana kuma mamaki yadda ta ruguza masa rayuwa lokaci ɗaya. Kallon wayarsa kawai yake cike da tashin hankali na sakin da ta tura wa Nuri. Me zai faɗa wa Amma ne da Nuri wai akan ba shi wannan sakin ba? Aliyu na tuƙi, Arifa na kallon sa shaye da toka, take kuma faɗin, "Wai me ke damun ka ne? Duk ka zama wani kala lokaci ɗaya. Ni fa bana son haka, bana so gaskiya. Ai ni ma sai ka sanya na shiga wata damuwar, har bebin da ke jikina ma ya samu matsala. Ka saki ranka dan Allah." Aliyu ya kamo hannunta yana kwakwalo murmushin dole. A haka yasa aka riƙa fitar da kayan. Ya kira security za su shiga da su cikin gidan, amma ta dakatar da shi da saurinta tana faɗin, "No, ba na so su taɓa min abin da zan ci haka kurum, kuma za su taɓa, kuma ba za su taɓa. Na san inda hannun nasu ya je ne ya taɓa. Ba ka ganin kalar su ne? Har ciki kar ciki na ya zo ya samu matsala mana. Please, kai ka shiga min da su mana," ta faɗa tana haɗa ranta. Kallon uban kayan da ke cikin boot ɗin motar ta sai shiga yi. Ta yaya ne zai kwashi wannan tarkacen? Yaushe ne zai ma gama kwasar su? "Ka tsaya ko ba za ka ɗauka ba ne?" ta faɗa cikin ɗaga murya. "Aliyu, kar ka bari a raina ya ɓaci. Baka ji mai likita ya faɗa ba ne?" Da sauri yake faɗa, "I'm sorry, zan shiga da su." Da haka ta shiga loda masa ledojin a hannu, sai da ta ga hannun nasa babu space sannan ta kalli tana faɗin, "Mu je." Haka ta saka su gaba har cikin falon Amma. Ɗaga kai Amma ta ta kalli Aliyu, sai kuma ta ɗauke kai, zuciyarta na bugawa. Haka Aliyu ya wuce da kaya a hannunsa zuwa ɗakin da Arifa ta sauka. Da murmushi Arifa ɗin ta zauna cikin sofa tana faɗa, "Amma, sannu da gida, mun dawo." Kallo ɗaya Amma sai mata, ta ɗauke kanta tana faɗin, "Yauwa, sannin ki da dawowa." Da haka Amma ta mai da hankalinta kan TV. Haka kuma Aliyu ya riƙa shigo da kayan har ya gama. Ya kalli Amma yana faɗin, "Mun dawo, Amma." Ko kallonsa ba ta yi ba, dan murmushi Arifa ɗin ta yi tana faɗa, "Amma, Nuru fa? Allah ya sa ta yi mini sakwara ɗin. Allah nake Allah Allah nake yi na dawo na ci. Ba ta jin daɗi ba ta yi ba, sai a tare gaba kuma." Ran Arifa masu ya mugun ɓaci, ta kalli Amma take faɗa, "Ai ko ba dan ni ba ya kamata a yi saboda ɗan cikin Aliyu." Arifa ta kalli Aliyu rai ɓace take faɗin, "Bebin ka sakwara yake so, ko kana so raina ya ɓaci ne?" Da sauri Aliyu ya girgiza kai ya kalli Amma da sauri yana faɗa, "Amma, dan Allah ki saka ta mata mana. Likita ya ce a guji duk wani abin da zai ɓata mata rai, zai iya kuma shafar cikin jikinta." Ita dai Amma buɗe baki ta yi tana kallon Aliyu ɗin tamkar ba Aliyun ta ba. Jiyan da mace ke wani juya su a gabanta, ko kaɗan bata ji haushin Aliyun ba, ƙara ai ta hukunta shi yadda zai yi hankali. Amma ta buɗe masa ido tana faɗin, "Daga yau, daga yanzu nan kar ku ƙara saka Nuriya cikin lamarinku. Haka kuma ba baiwar ta bacci da za ta riƙa yi mata hidima. Yan aiki kuma ga su nan ta ko ta ina a cikin gidan nan, sai ka saka su daka mata sakwarar da take so ɗin." Zai yi magana Amma sai masa wani irin kallo da yasa ya sha jinin jikinsa. A fusace Amma ta nufi sai tana wani irin kallo take bin Amma ɗin. Wani irin kallo take bin Amma da shi. Ta juya kan Aliyu za ta yi masa magana, shi ma ya nufi hanyar barin falon tamkar zai tashi sama. Jin yake yi tamkar ba daidai yake ba yake yin komai ba. Arifa na kwala masa kira, ko ta kanta ma bai bi ba. Ta yi ƙofa tana faɗin, "Za ka dawo ka same ni wallahi," ta faɗa tana barin falon a fusace. Bayan an sha ruwa ne, bayan sallar isha'i, Amma ta faɗa a Nuru su shirya za su je gidan Baffa. Haka Nurin ta shiga cikin black Turkish abaya, ta yi kyau sosai, amma ko kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin matsananciyar damuwa. Kai tsaye ɓangaren Umma suka nufa. Da fara Umma ta tarbe su tana kuma faɗin, "Yanzu nake so na ɗaga waya na kira ki, ga ankon Rumaisa, ga na su Laila da kuma Nuriya." Amma na Amma na fara'a take faɗin, "Dole dole dai sai a Dubai aka siyo kayan nan saboda wahalar da kai ko?" Umma ta taɓa baki tana faɗin, "Sun ji da su iya biki fa sauran sati 2, suna ta wani tallan da suna da tallan da zai yi musu, suna da telan da zai musu da sauri. Batul da Aisha nasu daban suka ce za su yi. Yar wajen Ramla Intisar, ban san kusu kuma a wace duniyar suka yi oda ba." Amma ta kalli kayan laces ɗin da kuma material ɗin, sai kuma atamfa an koya zama kala uku. Dinner sai yinin biki da kuma buɗar kai. Amma ta ce, "Ba su faɗi price ɗin ankon ba?" Umma ta ce, Aliyu ya tura kuɗin su tun suna can. "Allah ya sa Baffa na gida," Amma ta faɗa tana kallon Umma ɗin. "Yana masallaci, Amma, na san yana hanya yanzu."
Umma ta kalli Nuriya ɗin tana faɗin, sai kuma na ji wani labari mara daɗi, Nuriya. Shiru Nuri ɗin ta yi tana jin zuciyarta babu daɗin. Allah ya tsara gaba, ko kaɗan bana son yarinyar nan. Ni fa har ga Allah amma ban yarda da Aliyu ya yi cikin nan ba. Har yau jikina ya kasa bani hakan. Amma ta girgiza kai tana faɗa wa Umma abin da ya faru a safe. Tana faɗa mata kuma saboda me? Saboda shi ma ta zo wajen Baffa ɗin yanzu. Umma na girgiza kai da shock a muryarta take faɗin, da gaske Aliyu ya saki Nuriya saboda Arifa? Anya kun bincika zancen nan gaskiya ne kuwa? Cike da takaici Amma ke faɗin, shi ƙaramin yaro ne halama. Sako ya turo a wayarta, ko ba shi yayi ba ko shi yayi, Nuriya ta gama auren Aliyu har abada. Shiru Umma ta yi tana jinjina al'amarin. Amma ta kalli Umma tana faɗin, mun yi waya da Abdulhakim Wazir, ya faɗa min wani satin zai shigo don samun ɗaurin aure. Rumaisa ya ce wai zai dawo ne gaba ɗaya gaisa zai dawo ne gaba ɗaya Najeriya yi aiki da asibitin Wazir. Na faɗa masa da ya fi masa haka kurum ya je yana yi wa wata ƙasa aiki da basirarsa, alhalin kuma ƙasarsa yana ya kamata ya yi wa wannan aikin. Umma ta murmushi tana faɗin, na san saboda ke ne zai dawo, ai dan gidanki ne, kun fi kusa. Abdulhakim Wazir shine ɗa na huɗu a wajen Umma da Baffa Wazir. Kusan tare suka tashi da Aliyu Wazir Aliyu. Aliyu ya ba ta watanni 6 da haihuwa gaba ɗaya, kuma rayuwarsa komai nasa a ƙasar Indiya ya yi sa. Haka babban likita ne. Ko da ya gama karatu a can ya samu aiki da asibitin Sini. A duk shekara yakan zo hutu gida, iyayensa suna so ya baro ƙasar Indiya ya dawo mahaifarsa ya yi aiki da asibitin Wazir. Ya kafe ne ya ce wai ya fi son can, sun fi mu samun ci gaba. Haka don ɗan gidan Amma ne sosai, komai matsalar rayuwarsa ya fi tattauna ta da Amma fiye da mahaifiyar tasa da mahaifiyarta ta kawo sa duniya. Abdulhakim ya nisanta da gida ne saboda mutuwar budurwarsa Yumna Galadima. Mace kwara ɗaya tilo wacce zuciyarsa ta fara buɗewa da soyayyarta. Watan su 5 tare da ta kwanta ciwo, tana kuma ɗauke da cutar ciwon daji wanda a turanci ake kira da blood cancer. Mutuwar da ta girgiza rayuwar Abdulhakim ta kuma ɗimauta sa da taimakon Allah da addu'ar iyaye. Abdulhakim ya dawo hayyacinsa, sai dai tun daga lokacin bai ƙara kasadar faɗawa cikin soyayya ba. Ya haramta a kansa ita ne baki ɗaya. Aikinsa da neman halal ɗinsa da kula da kuma iyayensa shi ya saka a gaba. Amma ta sha kawo masa 'yan mata 'ya'yan ƙawayenta, yana kaucewa haka. Haka yarinyar wajen Ramla Wazir mai suna Intisar tana son Abdulhakim da dukkanin zuciyarta da ruhinta. Amma ko kaɗan yarinyar ba ta gabansa. Amma ko kaɗan yarinyar ba ta gabansa, ta yi naci, ta yi naci, ta zuba wa sarautar Allah ido. Kusan dukkan su tsaran juna ne da ita da su da ita da basu Batul. Ita ce ya a wajen Ramla Wazir ta farko. Ita ma tana karatun pharmacy a cikin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke garin Sokoto. Buɗe bakin Baffa ya cike da kuma wani irin al'ajabi yake duba sakin da Aliyu ya yi ta cikin wayar Nuriya. Wannan karan sosai shi ma ransa ya ɓaci da lamarin Aliyu. Ya kalli Amma yana faɗin, ko ke za ki riƙe ta a hannunki ne? Ya kamata a faɗa wa iyayenta halin da ake ciki, domin sun fi mu haƙƙi a kanta. Amma ta ɗaga kai cike da gamsuwa take faɗin, ni ma ina tunanin haka Baffa, insha Allah gobe za su je ita da Nuriya ɗin don su sanar da kawo Balele. Haƙuri Baffa ya hau baiwa Nuriya ɗin yana faɗin ta yi haƙuri ta yafe wa Aliyu, ƙaddara ce ta kaisa ga aikata hakan. Nan kuma Baffa ya kalli Amma yana faɗin, na ga gudunmuwar da kika tura ta cikin asusun banki na auren Rumaisa, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Amma ta amsa da amin. Sai kusan ƙarfe 10 suka bar gidan Baffa ɗin. Da mamaki Amma ke kallon mota Aliyu, wato yana cikin gidan kenan. A falo suka tarar da su shi da Arifa da faffiyar gyaɗa ce yake cirewa Arifa bawanta yana sakawa cikin bowl ɗin, tana ɗauka tana ci tana danna waya. Zuciyar Nuri na bugawa take kallon saurin ɗauke kai ta yi, ta ji hawaye na cika idanunta. Ita ma Amma kallo ɗaya ta masu ta ɗauke kai. Ganin Nuri ɗin ya sanya ya miƙe da sauri ya isa gabanta. Zai yi magana da sauri ta nufi state, Amma kuma ta yi masa wani irin mugun kallo tana faɗin, daga yau, daga yanzun nan ko kallon Nuri ka sake yi sai na baka mugun mamaki Aliyu, babu kai babu ita. Zai yi magana Amma ta nufi state ɗin a fusace. Arifa ta ja tsaki tana faɗin, wallahi ka faye naci da ɗaukar wulaƙanci.
Ana taya maka, ana ta yi maka wulaƙanci sai nacewa kake. Wai yaushe ne ka zama wawa haka? Ka zauna sai bol suke yi da rayuwarka. Kar ka ɓata min rai cikin daren nan. Don Allah ka zo mu zauna mu ci gaba da hiranmu. A hankali ya zo ya zauna ba tare da ya cewa Arifa komai ba. Ta haɗa rai sosai ta kalle tana faɗin, "Ɗaukar ni ka mai da ni ɗaki, ka yi tafiyar ka gida ka kwanta," ta faɗa fuska ta babu wani walwala. Kallon ta ya tsaya yana yi tamkar kuma bai ji me ta faɗa ba. Ta buɗe masa ido tana faɗin, "Aliyu, magana fa nake." Zuciyarsa na wani irin rawa, ya ɗauke ta cak ya nufi ɗaki da ita, ya kwantar da ita kan bed. Ta miƙe tsaye tana kuma faɗin, "Rage min kayan jikina." Babu musu ya ja zip ɗin dogon rigar atamfar da ke jikinta, ya rage, daga ita sai underwears. Hannunsa ta ɗora kan maɓallin bra ɗinta. Da sauri ya janye hannunsa, zuciyarsa na wani irin bugawa. Ta kafe sa da ido tana faɗin, "Nonuwa na yi min ƙaiƙayi ne, ko ba za ka so min ba?" Gabansa na wani irin bugawa ke kallonta. Zuwa ta yi ta saka ƙofar key ɗin, ta dawo ta ɓalle bra ɗin. Da sauri ya ɗauke kansa. "Kana ban mamaki, a can baya ka sha taɓawa babu mai hana ka, sai yanzu kake kuma wani shakkar yin haka." Taɓa min suna damuna mana da ƙaiƙayi. Bata san wata mai ciki, baka san wata mai ciki nonuwanta ƙaiƙayi suke yi ba? Ko sai na ce ka sha min su ne? Da sauri ya girgiza kai yana ɗora tattausa hannunsa akan cibulanken nata suka yi wani irin cika saboda ciki. "Ouch," ta faɗa da ƙarfinta ta dafa hannunsa a wajen. Kallon cikin idanunsa take yi kafin kuma ta haɗa bakinsa da nata shiga yawo da harshenta a cikin bakin nasa. Wani irin daɗi take ji yanda yake murza mata cibulanken. Ji take yi tamkar Aliyu ya sadu da ita ne, don wata irin muguwar sha'awarsa take ta ji. Ofisa ɗinsa da ke cikin wando wanda ta kai hannunta ne sama wanda tana murza a hankali. Jin yayin numfashinsa na wani irin sarƙewa, da sauri ya hankaɗa ta gefe, ya cire key ɗin jikin ƙofar, ya fice daga room ɗin. Ji yayi komai na duniya na yi masa zafi. Kallon fuskar sa yake cikin mirror, da ke damun rayuwarsa? Wani irin ciwon kai ya ji kansa yana yi. Cire kayan jikinsa ya sakarwa kansa ruwa. Ba zai faɗa damuwarsa ne ya san cikin jikin Arifa Mansur baya da alaƙa da shi. Haka sakin Nuri ba da hannunsa ya rubuta sa ba. Zai iya ɗaukar komai banda gangancin cire Nuriya daga cikin rayuwarsa. Duk lokacin da ya ɗaga waya da nufin ya faɗa wa Khalid Wazir hakan, sai ya kasa, harshen sai yake jin ya yi masa wani irin nauyi. Ko addu'a yake so ya yi sai ya ji an datse bakin. "Amma ki yi min addu'a don Allah, ban san me ke damuna ba," ya faɗa hawaye masu zafin gaske na murginowa kan fuskarsa. Washe gari tamkar yadda Amma ɗin da Nuri suka saba tare suka shirya abincin karin kumallo, suna yi suna taɓa hira. Haka Amma na sako wa Nuri hira Abdulhakim Wazir cikin hikima, tana kuma ba ta labarin ƙuruciyarsa da kuma da darunsa. Aliyu ne abokin faɗansa, suna damba da Aliyu, da yake Aliyu ya fi ƙarfinsa, yana duka Aliyu yana kuka sosai. Nuri ke enjoying hirar da Amma ke mata. A haka suka jera komai kan dining area ɗin. Amma ta kalli Nana wacce ke gyaran kicin ɗin tana faɗin, "Nana, je ki ce ma Arifa ta fito mai breakfast." Da ladabi Nana take cewa ta cewa Amma ɗin to. Ta nufi ɗakin Arifa Mansur. Bin ɗakin kawai Nana ke yi da kallo wanda ya hargitse lokaci ɗaya. Wani kallo Arifa ke yi wa Nana ɗin tana faɗin, "Ke zo nan." Jiki na rawa Nana ta ƙarasa ga Arifa. Da ɗaga hannu Arifa ta wanka mata mari tana faɗin, "Me na faɗa maki kafin na yi wanka? Ba cewa na yi ba ki gyara min ɗakin nan, ki mai da komai wurin zaman sa?" Hawaye na zuban ma Nana take faɗin, "Ki yi haƙuri amma, na tsaya gyara wa kicin." Baki buɗe Arifa ke kallon ta cike da takaici take faɗin, "Da ni da Amma waye ya kamata a ji tausayi? Tashi ki gyara min ɗaki na ko kuma na buga kan ki ga ƙofa." Jiki na rawa Nana ta miƙe tsaye ta shiga haɗa kayan da Arifa ɗin ta bari ta watsi ta yi barin su ta watsar a room ɗin. Jin Nana shiru bata fito daga ɗakin Arifa ba yasa Amma ɗin ta miƙe tsaye ta bi bayanta. Tsaye ta bakin ƙofa tana kallon Nana da ke ƙoƙarin gyara bed. Ta kalli Arifa da ke zaune cikin sofa tana danna waya, ta wani haɗa rai. Amma ta yi ƙoƙarin haɗa fushinta take faɗin, "Nana bata faɗa miki ne saƙona ba?" Tana danna wayar ba tare da ta kalli Amma ba take faɗin, "Ta faɗa min yau bana sha'awar breakfast a gidan nan. Gidan Anti Saddiƙa zan je na karya tare da Aliyu." Juya Amma ta yi a fusace ta bar room ɗin. Ganin yadda Amma ɗin ta fito cikin ɗakin Arifa ya sa Nur ta ƙara shan jinin jikinta. Sai dai har suka gama breakfast ran Amma a mugun ɓace yake, haka bata ce komai ba.
Ta dai faɗa mata ta ɗauko hijab ɗinta ne su wuce gidan kawu. Nuru ta wuce ɗakinta ta ɗauko hijab za su fita, sai ga motar Aliyu ta shigo compound ɗin gidan. Nuru ce ta amshi kaki ɗin a hannun Amma tana faɗa mata, bari na ja su. Ok, bari ta ja su. Tsayawa Aliyu yana kallon su, ina kuma za su je tun da safe. Har suka fice daga gate ɗin gidan babu wanda ya kalli motar Aliyu. Shi ma juyawa ya fice daga gidan. Dama zai je ya gaishe da Amma ne. Kashe wayar sai kar ma Arifa ɗin ta ƙara kiransa. Rasa inda zai je yayi kawai ya ɗauki hanyar kaiwa Kabir ziyara. Har ƙofar gidan kawo Balela Nuriya ta yi fakin kusan lokaci ɗaya. Ta fito ita da Amma ɗin. Kalle kalle Amma ta soma hango yara samari masu jini a jiki cikin wata rumfa wadda shekarunsu ba za su wuce 17 ba. Ta buɗe boot ɗin sai ga kayan abinci wanda ko Nuriya bata san Amma ɗin ta saka su ba. Kallon Amma Nuriya ɗin ta tsayaye. Amma ta riga ta maye mata gurbin uwa wacce ba ta buɗe ido ta ga uwarta tare da ita ba. Ta yi rayuwa ne a cikin inuwar maraici da kuma wani irin kaɗaici. Shigowar Amma cikin rayuwarta alkhairi ne, haka kuma Amma ta zama wani babban bango abin jinginawa ne a wajenta. Tunanin me kika tsaya kina kuma yi har sun gama kwashe kayan? Mu tafi mana, tunda ke ba kya jin magana, sha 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 kawai. Murmushi Nuru ta ta ɗan turo bakinta tana faɗin, ba fa tunaninsa nake yi ba. Amma ta gaba cike da jin haushinta tana faɗin, ke dai kika sani. Sallama Amma ta yi a tsakar gida, Adama ta fito kicin ɗin da fara'arta tana faɗin, sannu da zuwa. Amma yau ke ce a gidan? Da murmushi Amma ke kallon Adama ta yi musu jagora har cikin ɗakinta, ta shimfiɗa musu kafet kan ledar tsakar ɗakin, ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗinta wanda Nuri ta siya mata don yin sana'a, ta ɗauko masu ruwan sha. Suka ƙara gaisawa. Umma kawu, Umma kawufa, Nuri ta faɗa tana kuma kallonta. Yanzu nan ya fita yana ta zaman jiran ku. Ya ce jiya kin kira sa kuna tafa yau, don haka ma duk yau bai fita waje, bai fita shago ba. Yanzu za ki gansa, sun je ganin Malam Isuhu ne a asibiti, baya da lafiya ne Umma. Adama ta girgiza kai tana faɗin, dan matashin dan mashin ya ture dan mashin ne ya ture sa. Amma ta nisa tana faɗin, Allah ya tsara gaba, ba ta bi a hankali ai. Hira suka ci gaba da yi kafin kuma kawun ya yi sallama ya shigo. Daga kawo Balele har Adama bakin su ne sake, suka saki bakin suna kallon Amma har ta kai ƙarshen zancenta. Adama na girgiza kai tana faɗin, gaskiya Hajiya wannan da sake anya ba asiri aka yi wa Ali ba. Adama ta yi magana sounding so serious cikin muryarta. Kawo ya karɓa zancen da faɗin, maganar Adama na hanya, kuma duk kuka yarda cikin Aliyu ne saboda lalacewa, ko asiri aka yi masa ko ba a yi asiri ba, ba zan nemi taimako yanzu ba, sai na yi mugun koya ma Aliyu hankali sai ya wahala ko zan juya kansa. Adama ta buɗe baki tana faɗa, haka zaki zuba ido ana juya ɗanki kamar waina? Amma ta taɓa baki tana faɗin, ni na haɗa su da ita. Shi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Shiru Nuru ta tana kallon Amma ɗin. Idan da gaske asiri Arifa tewa Aliyu, me ya sanya Amma ba za ta nemar masa taimako ba? Sai kuma ta ji duk haushinsa da take ji ta daina. Wani irin tausayinsa ne ya rufe ta. Addu'a kawai take a ranta, Allah ya sa Amma ta karɓi shawarar da Adama ta bayar. Amma sai dai me har yanzu yi har suka shirin tafiya Amma bata ƙarasa ko zancen Aliyun ba. A mota Amma ta lura da shirin Nuri ɗin, ta girgiza kai tana faɗin, ko kina tunanin da gaske asiri aka yi wa Aliyu? Ki dawo hankalinki Nuri. Babu wani asiri da aka yi masa, dama can yarinyar ta saba samun su gida. Za ta yi magana Amma ta katse ta tana faɗin, idan ma akan Aliyu ne ki yi shiru, ba na son ji. Har suka kai gida Nuriya ɗin ranta a dakule. Babu kowa a falo, kowa ya nufi ɗaki daga ita har Amma ɗin. Kwanciya ta yi ta shiga ta shi kwanciyarta ta yi a ɗaki har bayan la'asar Amma ɗin bata ga ta fito ta ci abincin rana ba. Aikawa ta yi kiran Nuru ɗin, sai ga ta ta same ta a falo, ta kalle tana faɗin, me yana ki fitowa cin abincin rana? Nuru ta girgiza kai tana faɗin, bana jin yunwa amma. Baki wangale Amma ɗin ta buɗe tana kallon ta, saboda kina tunanin sahibinki ko shi yasa ya ba za ki ci abinci ba. Amma ta faɗa tana tsare Nuru ɗin da ido. Da sauri ta shiga girgiza kai, Amma ta girgiza kai tana faɗin, shikenan je ki, ba cikin ki ba ne ai, idan Arifa ce ba zai barta da yunwa ba, shi yana can yana harkokin gabansa, baya ma tunawa da ke, sai ke mara zuciya za ki kashe kanki ko saboda shi. To shikenan, Allah ya bada sa'a. Hawaye suka cika idanun Nuriya ɗin, cikin rawar murya take faɗa, wallahi amma ba haka ba ne, dama da na yi sallar la'asar ne Nake so na ci, sai kuma ga cikin aika a kira ni. Dan Allah ki yi haƙuri. Da haka dai ta nufi dining area ɗin. Wani kallo Amma ta bita da shi, tana kuma girgiza kai, tana faɗin idan ba ta yi wasa ba, Nuri za ta ruguje mata dukkanin plan ɗinta. Ya kamata ta yi wani abu. A dining ɗin ta zauna ta zuba abinci ta fara ci. Tana cikin cin abincin Aliyu ya yi sallama a falon. Hankalinsa gaba ɗaya na kan Nuriya ɗin, wanda kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai bai kula da Amma a falon ba. Ya nufi dining area ɗin, gaban Nuri ya shiga faɗuwa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.